Assalamu alaikum. ‘Yan uwa, muna ma kowa fatan alkhairi. To, idan yau ne zuwanka na farko, kar ka manta ka danna mana subscribe. Yau muna ɗauke da wani sirri ne na samun manyan kuɗi cikin yarda Allah. Har in ka aikata wannan, in kai ɗan kasuwa ne, to insha Allah za ka ga cewa kana samun kuɗi sosai. Kai ko baka da abin yi, to insha Allah ko da tsintarsa ne sai ka yi, har in ka aikata wannan. In kuma kana riƙe naira 30,000, to insha Allah in ka aikata wannan sirrin za ka gangara 100,000 ko sama da haka. Yanayin dai yanda kake samu, to yanayin abun haka zai ƙaru maka. Duba da yanayin da ake ciki cewa ana ta abun nan, muna ta baku sura, to ba a baku na aljihu ba. Mun san dai shi ma yana cikin damuwa. To mun sa duba da yanayin da ake ciki, mun sa muka yi ƙoƙari muka binciko maku wannan sirrin. To, sai ku biyo mu ku ji yanda ake aikata wannan. A farko dai za ka samu mahauniya mai rai guda ɗaya. In ka samu mahauniya mai rai guda ɗaya, sai ka samu keji, sai ka saka ta a cikin keji. In ka saka ta a cikin keji, sai ka samu wani ƙoƙo ko gwangwani, sai ka kawo mata ruwa. Sai ka kawo ruwa. In ka kawo ruwan nan, to, in ka kawo ruwan nan, amma dai wasu suna yi da gwangwanin irin kifi ɗin nan, gesha ɗin nan, ko dai da sauransu, haka dai abin da za ta iya shan ruwa a ciki. To shine sai ka kawo, sai ka aje mata. In ka kawo ta, sai ka aje mata, sai ka rufe ta tare da dama ka saka ta a cikin keji, sai ka rufa da wannan ruwan, sai ka rufe. In ka rufe da wannan ruwan, to shikenan, sai ka rufe su, sai ka bar su sai washe gari. Washe gari sai ka je sai ka ɗauko wannan sauran ruwan da ta rage. In ka ɗauko wannan sauran ruwan da ta rage, sai ka je sai ka samu ruwa mai yawa. In ka samu ruwa mai yawa, sai ka zuba shi, sai ka zuba wannan kingin ruwan da ta rage ɗin nan, sai ka je ka yi wanka da shi. To insha Allahu, har in kai wannan, ya Rasulillah, za ka sha mamakin yadda kuɗi za su riƙa shigo maka. Yanda kai ko baka da sana'ar komai, in kai wannan, za ka sha mamaki. Wannan abun mujarrabin ne. Mutane da yawa sun yi, sun yi ma wasu, kuma sun yi ma kansu. Mutane da yawa sun yi wannan, kuma wannan aiki, aiki ne mai sauƙi. Saboda yanzu in ka ce wani ya maka, nawa zai caje ka? Saboda duba da yanayin da ake ciki yanzu, lokaci ne na wannan abubuwan ba wuya suke yi ba. To, shikenan, maganinka ya kammalu. To, Ubangiji Allah ka sa mu dace. Allah ka ba mu sa'a da rabo mai amfani. Kar ku manta ku danna mana subscribe.